Assalamu alaikum. Sunana Rabi Ibrahim Daushe Adananu Sumaila a shirin Gidan Badamasi.
Ai to yanzu kai, yanzu in ban da abinka Abdul, a ina za ka samu awara Turai? A'a, ai na faɗa maka tun kamun ka tafi, sai da na ce da kai ai maka kuli-kuli da dambun nama sai a zuba zuma. Duk irin waɗannan abincin su ne abokanan tafiya a Turai, amma na faɗa maka yadda. Ka gane ko? To ka nutsu ka bi duniya a sannu, kuma ban da garaje Abdul, a mai da kai a ci gaba da karatu.
Ni ai na yi fushi da shi sati ɗaya kenan bai kira ni ba. Baya tashi kira na fa sai in yana da bukatan abu.
Ai sweetheart, ai tsakaninki da Abdul ba mai shiga.
Sannu lauya, za ka fara kare shi kenan ko?
Kai, to na janye.
Ai na fita daga sabgar ku.
Haba my sweetheart, ai kina fita, kina fita mu kuma mun shiga uku.
Ku shiga dubu ma.
Haba anti, in an shiga dubu ai an shiga uku, one chance kenan.
Yakwa, ko kefa Azima, faɗa mata gaskiya ta bi duniya a sannu, ki sake faɗa mata.
A'a. Wai antin ma ita ma ta dinga bin duniya a sannu? Ni kam yayo, wai ina ka samu wannan saran ne?
Eh to, lokacin da na samo lokacin da yawa, amma wannan kalma na samo ta ne a wajen babanmu Malam Aminu Kano.
An zo da wasu abubuwa, an sake faɗaɗa labarin wadda mai kallo sai ya ga abubuwan da aka zo masa da shi, kamar yadda masu kallo suka matsu suka ƙagu suke ta magana yaushe za a yi kaza. To dai Hausawa na cewa wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Saboda haka wannan zango na uku wani zango ne da zan iya cewa gawurtacce a cikin wannan shirin fim na Gidan Badamasi.
Azima! Azima! Zo, zo, zo. Albishirinki.
Goro.
Admission ɗinki ya
Da Allah!
Sai ki hoye da godiya.
Yayi, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ki ji komai, amma akwai magana. Ki bi duniya a sannu, kuma ki tsaya ki mai da hankali domin ki bi sawun kakarki.
Kakarta kuma waye?
Eh, kakarta Hajiya Gambo Sawaba. Wata gogaggiyar 'yar siyasa ce, wacce ta shiga siyasa tun tana 'yar shekara 17.
17?
A'a AS, shekara 17 ba ta yi kankanta ba.
A, ai bai kaɗan ba, sai gwagwarmaya. Haka take. 'Yar jam'iyyar mu ce ta NEPU.
To ni anti, yaya ai ni ban ce siyasa zan yi ba. Ni da nake so in kamo anti, ni ma likitanci fa nake so in koya.
Ai kin yi tunani mai kyau. Sai kika tuna min Dr. Agnes Yawande, likita ta farko a nahiyar Afirka. Lokacin da tana rayu a lokacin a zamaninta.
Anyway, ya haƙuri ka bar wannan labarin, in ka dawo sai ka ci gaba da ba mu.
Ki tsaya mana in ba ku labarin wannan likitan nan.
AS, bari in ka dawo ka ci gaba da ba da labari. Bari dai mu tafi.
Ba na so a rinka datse min zantuka wani lokaci. To shikenan.
A ɗauka! Hey! Amine! A zauna!
Jama'a assalamu alaikum, mai magana Falal Abubakar Dorayi. Yawwa yawwa Baba Amadu, ake nake jira. Shigo mana.
Kan da ka gaya musu.
Ina yanzu na fara. Ka kashi ka kashi bari.
Taska ne fa duk inda kake ka taho ta samu.
Ina jin baba ya cika tun da kika ji taska ya kira ni. Ai akwai magana ta mutuwarsa. Allah ka ji kan baba.
Yo baby, I miss you.
Aje min wani.
Wash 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 wash.
Jama'a ta mai.
Ga ni ga taska. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ine muku albishir cewa bayan sallah Gidan Badamasi season 2 zai fara zuwar muku.
Akan tashar mu ta Ɗorayi Films.
Eh, da ke kan YouTube channel ba.
Yau. Ina kira.
A wani irin kana kira kuma ka faɗi sunanka ne, waye kai kake magana ne?
A'a, to sunana.
Yawwa, gaya musu sunanka.
Jama'a, sunana Tijjani Abdullahi Asase, wanda kuka fi sani da Hawan Gidan Badamasi.
Sai ka ce an maka dole?
To ba
Jama'a, suna na Tijjani Abdullahi Asase.
Tsaya taska.
Menene kuma me kawo ku?
Mu ba guri ki muka zo ba. Mun Alhaji muka zo adana ne. A'a, sha abinka. Sha abinka, arziki ai Allah ke da shi. Ubangiji Allah ya ji kansa kaza. Amin. Kaza na shan azaba.
Kaza na cin ubanta.
Ga aikin.
A'a, dakata, dakata, dakata.
Ba munafunci ne. Jama'a, sunana Tijjani Abdullahi Asasi, wanda kuka fi sani da Hawan Gidan Badamasi na Hawa. Malam, me kaka gidana?
Yar uwata ce take aure a cikin gidan nan, kwa wanda ya isa wata a
Eh, na Hawa ba da kanka a share jikan daidai baban Awwala.
Banda farfela. Eh, kar ka kawo mana farfela.
Wurin darajar boga. Na ce.
Wajen darajar shawarma.
Jama'a ma abota saka talla a cikin fina-finanmu na YouTube, idan kuna son ku gaggauta, ku gaggauta ku kawo talla cikin shirin season 2 za a saka muku Gidan Badamasi.
Kawo kuɗi mu saka muku, kawo kuɗi mu saka muku.
Eh, harka.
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 Eh, muna godiya, a ci gaba da danna mana ƙararrawa da wannan abin da ake faɗa.
Yawwa.
Duka.
A matsa ta ƙararrawa, Ta.
A danna ƙararrawa.
Kar mu kumanta, duk wani mai hajarsa da yake buƙata a tallata masa Ɗorayi Fim season 2 fa, season 2.
Bai taɓa hawa ba.
Kar ka sake.
Bai taɓa hawa ba, an saka 1 daga na 1 zuwa na 13, amma 2 bai taɓa hawa ba.
Yawa, season 2 Gidan Badamasi, zo ka kawo tallanka.
Wallahi taska, ka kiyaye dawo mu, alƙur'an baka cikin mu in muka dawo ne.
Gaskiya a cikin sinasinan da na ko kuma a cikin fitowar da na a cikin wannan zango na uku, akwai sinasinai da yawa waɗanda sun hada da sinasinan da muka yi a gidana, sun ƙawatar da ni, sun nishaɗantar da ni, sun sa ni dariya. To amma akwai wani sin wanda nake dukan garuwa a wannan sin, wadda muna zaune da ni da Abdul a falo, sai wato ainihin matata take shigowa, ta ni kenan, ta shigo falon, wadda Abdul yake ban labarin wani mutum da yake soyayya da budurwarsa. Ashe wannan mutumin wato Badamasi sirikina ne. So da haka nan ne ta dukan garwa a gaban matata, na yi ta zagi, ina cewa tsohon alakwankwan, tsohon goge, tsohon gurmi, tsohon Agege. Ashe duk abubuwan da nake faɗa wato da sirikina nake, ga kuma matata a tsaye, yarsa kenan. So da haka a ƙarshe na yi iya bakin ƙoƙarina wajen kare kaina, duk da haka dai aikin gama ya riga ya gama. So da haka wannan sin gaskiya sin ne wadda mu kanmu ya jiga mu, ya samu muka yi ta ƙyaƙyata dariya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
What? Yaya?
No, wani abu na gani, amma dai bari in confirm in tabbatar.
Ye?
Hello, sweetheart. Fine, I'm great. Wala alhamdulillah, na sauka lafiya. Look, yanzu nake ganin pictures ɗinki, an haɗa picture ki da wani one old chromoto like that. What is happening? Ha, gashi nan on Facebook everywhere ana rubuta wani wai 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 whoop kake ko me ma'anar wannan, me yake nufi? Wani tsoho.
Wai, cana ce me yake faruwa ne wai?
Yaya, akwai matsala fa.
A, to ta me?
Mutuniyar na gani da wani tsoho a Facebook, wai an yi wuf da ita.
Ai abin da ake nufi da wuf, in dai ka ji an ce wuf, to wani tsoho ne ya samu wata yarinya ya aure. Shine wuf kenan. Yaya dai? Ko kai ma ka haɗu da wani tsohon banzan ne zai aure wacce kake so ka aura?
Wallahi to ina ganin haka ne.
Ƙarya ike kowane ne. Ina wahalarka da ka sha akan yarinyar zai mana wulaƙanci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, is lafiya kuwa? Sai ihu nake ta ji a waje. Kana ta daga murya?
Anti.
Ai dole ki ji na yi faɗa. Wallahi ba zan bi duniya a sannu ba. In dai akan wannan abin da wani tsoho zai wa Abdul.
Wai me yake faruwa ne?
Azima, yarinyar da Abdul muke ta ƙoƙari zai aura, Yanzu tsohon ya je har an buga katin aurensa da ita.
Again?
Yi ƙwarai kuwa, yanzu gashi nan ya je ana ta tura hotonsa da na yarinyar a Facebook, wai shi zai yi da ita. Gaskiya wannan tsohon tsohon wakari ne.
Ba ni in gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga kan wannan tsarin, komai shekarunsa komai tsufansa, zan iya kama shi in ɗaga shi in damfara shi da ƙasa akan wannan magana ta Abdul.
AS, ya isa mana. Bari mana.
A ƙyale ni kawai. Ai kawai ki banni na ƙarasa. Ina gaya miki wannan maganar, komai shekarunsa.
AS, ba za ka daina ba ne ba?
Yau aka ce ido na idonsa, sai na ɗaga shi na neman rugurugu akan wannan maganar.
AS, gashi, rugurguza shi.
To kuma me zan gani? Dan iskar zan zo gani haka?
Na ce ka ɗauka ka gani mana.
Ai kawai tsohon banza ne, ba abin da zan gani wallahi. Tsohon banza zan gani?
AS, na ce maka.
Ai haka kawai wani lokaci sai ga kuma to ai bace wannan. To ai kai baka sani ba. Wannan ai tsohon arziki ne. Nai ana maganar wato wani lokaci karamci da dattaku, aka ce wannan aka samu tsoho mai shekaru da dattako da karamci kamar wannan shine wanda nake ganin ya dace.
Look, look guys, what's happening?
Wannan tsohon da ka gani a cikin waya babanmu ne. Ma yarinyar da take cikin wayar ƙawata ce, tare muka gama school da ita.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Ca na ce wai ga wayar ku ko wannan hoto, ku ɓoye hoton nan da kyau. Kai, ni fa sallah zan je in yi fa.
To a cikin wato shirin fim ɗin Gidan Badamasi, wanda ya fi burge ni duk ciki, ba wanda baya burge ni, saboda ba wanda idan na kalli fitowarsa bana dariya na nishaɗantu kuma na amfana da wani abu. Amma Ɗan Ƙwambo yana taka rawar gani fiye da yanda sauran suka taka, ni a yanda nake kallo.
Hoto mai kyau wanda duk wani ango bai taɓa yin irin shi ba. Mai kafa ki dan miƙa kafa ki.
Na shiga uku. Ni fa baka fi ni iya ɗaukan hoto ba fa.
Kamar ya? Da wannan na daban ne, in ba a yi style ba baya kyau.
To.
Eh, style ne. Ai gauraka kenan, mai alamar gatari. Kin taɓa ganin irin wannan? In baki taɓa ganin irin wannan ba, to hoto mai fuka-fukai kenan. Mai fuka-fukai. Tsuntsu, alamar tsuntsu.
Wai wai wai.
Sannan da kuma shi kansa Badamasin, shi ma dai gaskiya yana iya gwargwadon yinsa, kuma gaskiya yana nishaɗantar da ni, kuma ina nishaɗantuwa sosai da fitowarsa. Sai kuma can baya-baya wanda ya fito aboka, shi ma na sha dariya na ƙyaƙyace fiye da yadda masu kallo suke tunani.
Madaki.
Alhaji.
Me kake a kan gadona?
Hajja ce wallahi, hajja ce ta kawo mu nan wurin, da ta ce mu zo, da ta zo kuma aka nemi wurin kwana aka samu matsala, shi ta ce zan kwanta.
To albishir ɗin da zan yi wa masu kallo shine, kamar yadda na gaya muku ko kuma nake gaya muku, duk abubuwan da ake yi a cikin fim ɗin nan na Gidan Badamasi da irin wainar da ake toyawa. To yanzu fim ɗin fa an daɗa masa faɗi, an sake faɗaɗa shi. Duk abin da aka nuna ma daga fara fim ɗin nan zuwa yau, to an sake ƙara wannan abin ninkin ba ninkin. Saboda haka an shigo da wasu salo na wasu mutane. Akwai mutanen ma da wato daraktan ya canza su daga yadda kuka gansu ko kuma daga yadda kuka san su. An canza abubuwan da suka yi muku a baya, kuma za ku gansu a wata siga ta daban.
Ina biredin yake?
Gashi nan mana. Ko dai an samu matsalan ido ne yau da safen nan?
A ido na kalau iki. Amma Wannan kin san na fi son biredi mai yanka-yanka.
Azima, ai na gaya miki ko na san baya cin irin wannan biredin. Ka yi haƙuri dai ka ci wannan. Saboda ba a samu wa'yancan ba.
To amma ke Azima, ya aka yi aka samu wannan matsalar?
I'm sorry yaya, ba inda ban duba ba, ni ban samu irin wannan bread ɗin ba, irin wannan dai shi na samu kawai.
Da kun je Barewa supermarket nan tsallake wajen yan kilishi, duk irin biredin da kuke so mai yanka yanka za ku samu.
To dai yanzu dai ka yi haƙuri ka ci wannan.
Ah, kina ji ko? Idan Allah ya sa na dawo, za mu zauna mu fara tsare-tsare akan bikin yaron nan. Ranar bikin ƙanina Abdul, akwai wata raba wacce lokacin muna hawa dokin kara ake yin ta. Za ki ga misali kamar daga nan, idan ka zo kan kwanar unguwa, kamar nan ga mai kalangu, nan ma 'yan kalanguna ne. Yadda kika san zamiyar dokin kara haka ake yin ta.
AS.
Za ka yi gaba sai ka zame sai ka dawo. To in muka yi wannan rawar muka zame, ɗebo rawar mandula.
AS, bari mana.
Muka dawo, sai kuma mu jera 'yan mata, sai kuma mu yi musu mandula.
AS.
Ita mandula.
Ka dawo ka zo ka zauna. Haba, a haka kake cewa wai a bi duniya a hankali? A haka? Ke, tashi ki fita.
Kai anti, to na ji haƙuri. Kaga yaya, Allah ya nuna mana bikin yaya Abdul Jalil.
Amin yar albarka. Ai ko ba ai kalangu ba sai an ɗauko diji.
Mu ne gaba gaba ma in dai wurin rawa ne.
Da jibga jibgan su fiku.
Baka dai da darawa kenan.
Yaya batun biredi mai yanka yanka? Ko in ci wannan ɗin?
Ka damƙi wannan ka ci.
Wannan ɗin? Shi kenan.
Saboda haka in ne mai kallo albishir da ya tsaya ya sake wato zare dantse kuma ya sake samun lokaci na samun nutsuwar kallon wannan shiri mai taken suna Gidan Badamasi.